Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu karamci, takaitaccen ainihin khutbar mu ta yau za ta yi magana ne akan rayuwa da mutane suka ɗauka na hatsari wadda ya tarwatsa ainihin mai rayuwa na da yawa daga cikin mutane, wanda ainihin ya sabbaba ainihin dalili na rushewar rayuwar wasu. Nawa daga cikin matasa wanda za ka samu rayuwarsu ya ainihin rushe? Nawa daga cikin ‘yan mata wadda ainihin mai rayuwarta na gaba ya lalace? Nawa daga cikin mutane waɗanda sanadiyar wannan abun suka kwanta rashin lafiya, wasu kuma suka zamanto sanadiyar mutuwarsu? Wannan ba komai ba ne illa ainihin husuma da ainihin jayayya da kiyayya da ake jefawa tsakanin ɗan uwa, wanda ainihin ya tarwatsa da yawa daga cikin ainihin mai dangi, ya ainihin rusa da yawa daga cikin auratayya, sa'annan kuma ya tarwatsa ainihin mai farin ciki da yawa daga cikin mutane. Wannan ba kowane abu ba ne face ainihin mai sihirce-sihirce wanda ainihin mutane suke aikatawa a zamani na yanzu, zamani wadda take cike da ainihin sharri a cikinta na ainihin waɗanda suke ta aikata sihirce-sihirce da ainihin surkulle, a yi wa wani sihiri, a nakasa wani, a kwantar da shi rashin lafiya. Wani ka tarar da shi yana kwanci shekara kusan 40 ko shekara 50 yana jinyar sihiri, saboda ainihin sakamakon sihiri da aka je aka binne masa a wani waje ko kuma a wani gari ko kuma a wata duniya, babu yadda za a yi a gano wannan sihirin a je a tona. Ya ku ‘yan uwa, menene sihiri? Sa'annan kuma ta yaya ainihin masu aikata sihiri suke kasancewa bokaye? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar mana hakika lallai ta hanyoyi waɗanda suke masu yawa, ta hanyoyin surkulle. Nawa daga cikin ainihin mai musulmai waɗanda za ka je ka samu a madadin su nemi dogaro zuwa ga Allah, sai su je suna neman bokaye su aikata musu sihiri? Wannan ita ce ainihin tambaya da ya kamata mu riƙa yi wa ainihin mai kawunanmu. Sa'annan kuma wane ne mai biyan buƙata, wanda insha Allah za mu ji a cikin mu. Ya kai ɗan uwa musulmi, idan aka ce sihiri a yare na larabci, shine wani abu wanda za a juyar da shi ya dawo ba ainihin bisa hakikaninsa kamar yadda aka sani ba. Abu yana nan fari, amma sai a juyar da shi a mayar da shi kana kallon sa baki. Sa'annan kuma a istilahi na shari'a, idan aka ce sihiri, kamar yadda Ibn Qudama ya kawo cikin ta'arifinsa, yake cewa wani kulle-kulle ne wanda ake yi da wasu tofe-tofe na sihiri wanda bokaye suke aikatawa, da waɗansu maganganu na surkulle ko kuma wani abun da suke rubutawa ko su aikata, wannan abun sai ya tasirantu a jikin ainihin wanda aka aikata masa sihiri, ko ya taɓa zuciyarsa, ko ya taɓa hankalinsa, ko kuma ainihin mai ya zamanto ba tare da wannan abun ya riske shi ba, amma sai ya kwanta tare da ainihin mai sihiri ya kwantar da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Malamai suka ce sihiri ya kasu kashi biyu. Sihiri na farko ita ce sihiri na ainihin rufa ido. Nau'uka da yawa daga cikin sihirce-sihirce da ake aikatawa babu kusantan aljani a ciki, face ainihin mai sihirce-sihirce kawai da su dabaru ne na rufa ido. Da yawa daga cikin abubuwan da wasu suke aikatawa, za su aikata ne kawai saboda su ja hankalin wanda suke so su faɗar da shi. Idan suka ja hankalinka ka gamsu, akwai wasu abubuwa wanda za su iya haɗawa wanda ainihin bayi da alaƙa da aljani, sa'annan kuma wannan abun sai ya tasirantu har ka riƙa kallon cewa kamar yadda wannan abun ya tasirantu, to in Allah ya yarda kana ganin cewa aiki da za a yi maka za ka samu biyan buƙata. Kamar a haɗa waɗansu abubuwa na surkulle, waɗansu abubuwa wanda za a ainihin kulla shi a matsayin laya, idan ka ɗauka ka matsa shi ka ajiye shi a inda yake da ɗumi, sai ya kama da ainihin wuta yana ci. Wasu abubuwa ne wanda ba sai mun lissafa ba wanda ake haɗawa, wannan shi ne ake ce mai rufa ido. Kamar yadda ya zo cikin Alƙur'ani, Ubangiji ya ba mu labari, yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a.
Yana riya musu akan cewa sihirin nan kamar ainihin mai abu ne wanda yake motsi ko kuma yana tafiya. Imamu Ibnu Kasirin yake cewa ƙarƙashin wannan ayan, ai an yi musu suddabaru a gani da suke yi game da ainihin abin da yake faruwa ba na hakika ba. An fitar da su daga hankalinsu, an shagaltar da su, sai suna kallon wannan abun a matsayin ga abin da yake faruwa, kamar yadda ya zo cikin kissa na Annabi Musa alaihi salatu wassalam. A lokacin da suka jefa abubuwa na sihirce-sihircen su, saharu a'yunan nasu, sai suka sihirce idanuwan mutane, ma'ana sai suka yi musu rufa ido. Sannan nau'in sihiri na biyu, sihirin da ya zamanto shine ainihin mai sihiri na gaskiya, shine sihirin da zai taɓa ainihin zuciya, ko kuma sihirin da za a aikata shi ta yadda za a yi a gurɓata ko kuma a lalata rayuwar ainihin mai ɗan adam. A ɗauka daga cikin tufafinsa ko kuma wani abun da ake so a cutar da shi daga gangan jikinsa, ɓangaren abun da ya shafi gashinsa, ko kuma ainihin mai ragowar gashi da ya yi amfani da shi, ko ainihin mai faratunsa wanda ya yanke ko kumbansa ya zubar da shi, ko kuma tsumma da yake share ainihin gumi da shi, a je a aikata sihiri. Daga ciki akwai wanda yake kisa, akwai wanda yake kwantar da mutum har ya kwanta rashin lafiya. Sa'annan daga ciki akwai wanda yake raba ainihin ma'auratayya. A daga ciki akwai wanda yake sanya ainihin mai mutum ya gagara ainihin saduwa da iyalinsa. Wannan duka baki ɗaya nau'uka ne na sihirce-sihirce. Daga cikin sihiri akwai wanda za a sawa mutum ya riƙa kiyayya da wanda yake so a da. Akwai wanda kuma za a sa maka ka so mutum a bisa ainihin mai dole, ko kuma a tilasta ainihin mace sai ta so wane. Wannan duk suna faruwa sakamakon sihirce-sihirce da ake aikatawa. Kamar yadda ya faru da wani Bayahude wanda ya aikata wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama sihiri, wanda ake ce mai Labidu bin al-Asam al-Yahudi. Ya yi amfani da ragowar ainihin mai gashi wanda yake rabuwa a kunda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake tsefe kansa. Aka tura wani ƙaramin yaro ya shiga gida Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ɗauko, ya zo ya haɗa wannan sihiri tare da ainihin mai kilimi na ainihin mai dabino, namijin dabino, wanda ya yi amfani da shi. Sa'annan kuma ya je binne shi a wata rijiya wanda a ƙarƙashin ainihin mai a wannan bishiyar, a wannan rijiya inda take akwai wata bishiya wanda ainihin mai kawunanta yana kama da ainihin kawunan shekaru. Aka je aka binne wannan sihirin sai da ya tasirantu a tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma masu fassara hadisin suka ce bai ainihin kawar da hankalin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Annabi yana gani wani lokaci kamar ya aikata wani abu tare da iyalinsa, alhali kuma bai aikata ba. Sanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zanna ainihin tsawon watanni yana fama da irin wannan matsala, domin Labidu yake cewa idan har ya zama to annabi ne na gaskiya, to wannan sihirin sai dai ya taɓa shi, amma kuma idan har ba annabin gaskiya ba, to wannan sihiri da kuma aikata mishi sai dai ya kashe shi. Sa'annan kuma sai sihiri ya yi tasiri tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sa'annan kuma ya ku yan uwa mu sani, bokaye da masihirta ba sa taɓa aikata ainihin sihirce-sihirce sai sun yi alkawari tsakaninsu da aljani. Daga cikin aljani akwai waɗanda suke aza musu waɗansu ayyuka waɗanda suke mara kyau. Wani ya riƙa rayuwa tare da ainihin zama cikin jaraba na ainihin tsawon lokaci. Daga cikinsu akwai wanda aljani yake sa su su fita daga cikin mutane su koma a wajaje da mutane suka ƙaurace, ya koma bakin daji ko kuma cikin tsaunuka ya je ya zauna, ko wajaje waɗanda suke da ƙazanta ya ainihin tsawaita zama domin neman biyan buƙata daga aljani. Akwai wanda aljani yake umurtansu su taka takardan Alƙur'ani su mayar da shi kamar takalma har su shiga ainihin mai banɗaki da shi. Daga ciki akwai wanda suke rubuta Alƙur'ani da ainihin ƙazanta ko kuma da jinin haila. Sa'annan kuma wasu kuma su karanta Alƙur'ani ta ainihin mai baya-baya, ma'ana upside down. Sa'annan kuma daga cikinsu akwai wanda suke sallah ba tare da alwala ba. Gwargwadon yadda ainihin mai ka aikata sabo, ka saba wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, gwargwadon yadda wannan sihirin ne zai tasirantu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke gaya mana, shin ainihin ne ba ku yi dubi daga cikin waɗanda Allah madaukakin sarki ya ba su rabo daga ainihin littafi ba, suna imani da ainihin aljibiti, wanda malamai suka fassara da ainihin shine sihiri. Sannan suna imani da ɗagutu, suna gaya waɗanda suka kafirce wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala akan cewa wannan sihirin da waɗannan ɗagutai Su suka fi shiryuwa, su suka kasance akan daidai sama da waɗanda suka zamanto masu imani. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsine musu, sa'annan kuma wanda Allah madaukakin sarki ya tsine mishi ba za ka taɓa samun nasara a tare da shi ba. Saboda haka ta yaya za ka je ka nemi taimako a wajen wanda shi ma babu wanda ya isa ya taimakawa, shi ma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala yake neman taimako? Ya zo cikin riwaya na hadisi wanda Abu Huraira ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗannan abubuwan masu halakarwa su waɗanne ne? Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yi wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala tarayya da aikata sihiri da kuma ainihin mai kashe rai wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haramta ba tare da haƙƙi ba, da kuma ainihin cin dukiya na riba, da kuma cin dukiya na marayu, da kuma juyawa a ranar da yaƙi ya rincaɓe mutum ya gudu ba tare da ainihin dalili ba, da yi wa ainihin bayin Allah salihai kazafi waɗanda suka zamanto ainihin ne babu wani abun da suka aikata. Malamai sun yi ittifaki akan cewa lallai hakika akwai sihiri wanda ainihin da yake zamantowa haramu. Waɗansu suka ce waɗansu sashi kuma na sihiri ba sa zamantowa haramu. Tare da ainihin wannan nassi na aya mai tsawo, saboda ainihin ƙarancin lokaci, malamai sun yi bayani akan ainihin mai zahirin wannan ayar. Yana magana a ɓangare ɗaya akan cewa lallai waɗanda suke ainihin ne zahirin wannan ayar yana mai tabbatar mana akan cewa lallai mutumin da yake koyon ainihin ilimi na sihiri shi ba zai zamanto daga cikin waɗanda suka kafirce ba, amma wanda ya koyi ilimin yana aiki da shi har yana yi wa mutane aiki, to shi ne wanda ainihin mai zai kafirce tare da ainihin mai abinda ainihin zahirin wannan ayar ɗin ya ambata. Saboda haka koyon sihiri yana iya zamantowa kafirci ne idan har mutum ya aikata aiki tare da wannan sihirin da ya koya. Saboda haka wannan bayanan waɗanda suke masu tsawo ne, Imamu Shafi yake cewa lallai hakika idan ya zamanto ya aikata, fa in kana fi amali sahiri ma yujibu al-kufr, idan ya zamanto cikin abin da ya aikata na ainihin mai sihiri yana wajabta mutum ya ainihin bar musulunci, to yana kafircewa tare da yin haka. In ba haka ba kuma, in ba wani abu ne wanda ainihin mai zai fitar da shi daga musulunci ba, to bai kafirce tare da haka ba. Amma da yawa daga cikin waɗanda suke aikata sihirce-sihirce, galibi abin da suke aikatawa suna ainihin mai gusar da hankula ne na mutane, su fitar da mutum daga duniya yana rayuwa ba tare da mutane ba, ya ɗauki tsawon shekaru yana jinya a gagara gane ainihin menene asalin abin da yake damunsa. Saboda ka ya yan uwa, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu sani akan cewa zuwa a je a aikata mana sihiri wannan shine hanyoyi waɗanda bokaye suke bi. Saboda haka su ma suna nan akan kafirci, sun kafirce wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala tare da yi wa aljani da'a. Sa'annan kuma kai da kaje wajen shi ya je ya aikata maka sihiri domin ka nakasa ainihin rayuwar wani, ka sani akan cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana nan akan madakata yana kallon ka. Saboda haka mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin abubuwan da suke faruwa da yawa ake ta kawo complain a kai shine an yi wa wani sihiri, wani kaza yana fama da ainihin mai jinya shekara da shekaru ba san me yake damunsa ba. Wallahi ɗan uwa, akwai wanda aka aikata masa sihiri ya kai kusan shekaru 10 da suka gabata a baya, tunda aljanin ya je ya tono wannan sihirin a makabarta da ake ce mai Gonge a Maiduguri, ya zo ya zubar da shi. Sakamakon abubuwan da shi wanda yake fama da wannan matsalar ya bada labarin abubuwa guda biyu da suka bata na ainihin tawun nashi da wani ɓangare na wandon shi da aka yanka, duk sanda aljanin ya tattara su ya yarko su ya kawo ya zo ya ajiye ga sunan gabaki ɗaya a cikin abubuwan da aka aikata, aka kona shi, aka ainihin mai lalata shi. Saboda haka mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin miyagu da baƙaƙen sihirce-sihirce da ake aikatawa a yanzu shine a binne wa mutum sihiri a wata duniya wanda zai yi shekara da shekaru bai san menene yake ciki ba, a lalata masa harkar kasuwanci, idan aure ya yi a raba sa da aure. Akwai matan da ta zanna shekara 13 bayan ta rabu da mijinta ba ta sake yin aure ba, sanda wannan sihirin aka gano aka tono aka zubar da shi kafin ta samu ta yi aure. Mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Muna aikata sihirce-sihirce da sunan cewa saboda kada wane ya ci gaba, kada wane ya zama to kaza. Mu sani akan cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani, baka isa ka cutar da ainihin wani ba Sai tare da ainihin mai yardan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sihiri ya yawaita a cikin mutane. Za ka tarar da mutum idan mai karatu ne ko mai ilimi ne, sai an nakasa shi. Idan ɗan kasuwa ne, sai an kwantar da shi. Idan ya zama to aure ya yi sabo, sai an hana shi walwala da jin daɗi cikin wannan aure, ko ya zama to sakamakon ainihin ne takara da ya yi da wani, ko kuma ya zama to sakamakon ainihin ne wani haka kawai yana kinsa. Saboda haka mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah sati mai zuwa za mu ƙara ainihin mai ɓangare na wannan khutba. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya dakatar da mu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. عباد الله، قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.